Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima takardar da ke tabbatar da naɗinsa a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. An gudanar da wannan naɗin ne bayan jam'iyyar APC ta tabbatar da Shettima a matsayin abokin takarar Tinubu domin babban zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Lamarin ya fito fili ne a ranar Alhamis, bayan mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan kafofin sadarwar zamani, Olusegun Dada, ya wallafa bidiyon bikin miƙa takardar a shafukansa na sada zumunta. A cikin bidiyon, an ga Shettima ya isa wurin taron inda ya yi gajeriyar tattaunawa da Shugaba Tinubu kafin shugaban ya miƙa masa takardar tabbatarwa da naɗinsa. Olusegun Dada ya ce babu wani lokacin da aka taɓa samun shakku kan matsayin Shettima a cikin gwamnatin Tinubu, yana mai cewa jita-jitar da ake yaɗawa ra'ayin wasu ne kawai, ba tare da hujja ko dalili ba. Wannan mataki ya biyo bayan amincewar APC da Shettima a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, lamarin da ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da aka daɗe ana yi kan wanda zai kasance abokin takarar Tinubu a zaɓen 2027. Jam'iyyar APC ta bayyana ƙwarin gwiwar cewa tikitin Tinubu da Shettima zai ba ta damar neman wa'adi na biyu, yayin da ake ci gaba da cika dukkan ƙa'idojin da ake buƙata kafin miƙa takardun takara ga Hukumar Zaɓe ta Ƙasa, wato INEC.
Ana sa ran tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya sauka a yau Juma'a a wata gajeriyar ziyara da nufin neman samun goyon bayan magajinsa Bassirou Diomaye Faye da kuma ƙasarsa a takararsa ta kujerar Sakatare-Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ziyara ta Macky Sall ta farko zuwa Senegal ce ta farko tun bayan saukarsa daga karagar mulki a watan Afrilun shekarar 2024. Ƙarshen wa'adin mulkinsa ya kasance da matsin lamba daga zanga-zangar siyasa da kuma yunƙurin ɗage zaɓen shugaban ƙasa. Ziyarar tasa tana haifar da muhawara tsakanin ƙungiyoyin fararen hula da jam'iyyun siyasa. Wasu daga cikin 'yan ƙasar na ɗiga ayar tambaya dangane da matsayar Shugaba Bassirou Diomaye Faye da nuna alamar cin amana ga abokin tafiyarsa Ousmane Sonko. Ziyarar tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ana sa ran za ta ɗauki tsawon awanni 3 kacal, duk da cewa wasu 'yan ƙasar ba su gamsu da hakan ba. Ziyarar ta raba kan al'ummar Senegal, wasu na ganin cewa Bassirou zai iya amfani da hakan domin ƙarfafa matsayarsa a tsarin siyasa, ganin ta yadda yake fuskantar ƙalubale tsakaninsa da Ousmane Sonko. Shugaban ƙasar na yanzu Bassirou Diomaye Faye yana neman goyon baya da haɗin gwiwa na siyasa da nufin gyara rawarsa a fagen siyasa da kuma shirya bikin ƙaddamar da jam'iyyarsa a watan gobe tsakaninsa da jam'iyyarsa ta asali ta PASTEF da kuma tsammanin takararsa a shekarar 2029. A nasa ɓangaren, ministan cikin gida da na sojin ƙasar Yankhoba Diémé ya kawar da duk wani batu kama ko tsare Macky Sall da cewa ba batun zargi ba ne ko gurfanar da shi a gaban kotu balle kuma hukunci, don haka yana da 'yancin shiga da fita ƙasar Senegal.
Ƙasar Chadi, tare da goyon bayan Bankin Duniya, ta karɓi baƙuncin taron ƙoli a birnin N'Djamena domin tattauna hanyoyin inganta samar da ruwan sha mai tsafta a ƙasashen Afirka. Taron ya samu halartar shugabanni da masu ruwa da tsaki daga ƙasashe daban-daban, inda suka tattauna dabarun inganta samar da ruwa da kuma yadda za a gudanar da albarkatun ruwa yadda ya kamata. Duk da kasancewar Chadi ce mai masaukin baƙi, rahotanni sun nuna cewa ƙasa da rabin al'ummarta ne ke samun ruwan sha mai tsafta, yayin da wasu yankuna ke ci gaba da dogaro da ruwan tafkuna da koguna masu haddasa cututtuka. Masu halarta taron sun yi kira ga gwamnatoci da abokan hulɗa na ci gaba da su ƙara zuba jari domin tabbatar da samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'ummar nahiyar Afirka.
Dakarun juyin juya halin Iran sun bayyana cewa sun lalata na'urorin sadarwar Amurka biyu a ƙasar Oman. Cikin wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na sada zumunta, ta ce rundunar sojin ruwanta ta lalata na'urar da ke kula da sadarwar jirage a tashar ruwa ta Salalah da kuma wadda ke tashar Ganib da ke a Oman da safiyar yau Juma'a. Sanarwar ta jaddada cewa Iran za ta ci gaba da ɗaukar matakan martani, kuma mashigin Hormuz za ta ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon dakarun sojin ruwa na rundunar juyin juya halin. IRGC ta kuma ce ta kai hari kan sansanin sojin Amurka na Al-Tanf da ke kudancin Siriya. Rundunar ta ce ta kai hari ne a matsayin martani ga kisan sojojinta a harin Iran Shahr. Dakarun sojin sama na rundunar IRGC sun kai hari kan sansanin sojin Amurka da musamman Al-Tanf da na'urorin sadarwar jirage da kan jirage na musamman masu saukar ungulu da wasu sojojin na Amurka, a cewar sanarwar ta IRGC. To sai dai kakakin rundunar sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, CENTCOM, ya shaidawa kafar yaɗa labarai na Al Jazeera cewa hare-haren Iran kan ƙasashen yankin Gulf ba za su haifar da wani lahani ga ayyukan sojojinta ba.
Aƙalla mutane 12,000 ne suka rasa rayukansu sakamakon tsananin zafin da ya addabi ƙasashe tara na Turai a cikin watan Yunin shekarar 2026, kamar yadda rahoton kamfanin dillancin labarai na AFP ya bayyana. Ƙasashen da abin ya shafa sun haɗa da Faransa, Belgium, Jamus, Luxembourg, Netherlands, Spain, Switzerland, Birtaniya da Italiya, inda aka fuskanci yanayin zafi mai muni da ba a taɓa gani ba a tarihi. Bugu da ƙari, Hukumar Sa Ido kan Mace-mace ta Turai Euromonitor ta ce binciken da ta gudanar a ƙasashe 24 na Turai ya nuna cewa mutane 14,260 sun mutu a daidai lokacin da nahiyar ke fama da wannan matsanancin zafi. Masana na gargaɗin cewa sauyin yanayi na ƙara yawaita aukuwar irin waɗannan matsanancin yanayi, lamarin da ke haddasa asarar rayuka da kuma barazana ga lafiyar al'umma.